Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau mun zo muku da sabon babi na littafin nan Magajin Wilberforce, littafi na biyu. Wanda idan mai saurare bai manta ba, a karatu na baya mun tsaya inda Ahmad, Cokali da Iliyasis da kuma Inara suka dawo daga wancan ɗakin karatu bayan da suka gama bincike akan dalilin da ya sa Gimbiya Nostalgia ta ce ba za ta auri Ahmad ba. A nan muka tsaya, a yanzu ko za mu ɗora. Babi na 105 mai suna Shawarar Ahmad, wanda idan kuka duba ya tashi karatu na 11 a cikin jerin littattafan Magajin, a cikin jerin karatun littafin Magajin Wilberforce, littafi na biyu. Da Ahmad da Inara da Iliyasis suna tafi akan hanyar ta komawa fada, kowa ya yi shiru ba a cewa komai, dukkanin su tausayin Ahmad kawai suke ji da kuma taya shi baƙin ciki, amma shi kaɗai ya san me yake ji. Ko da suka iso bakin ƙofar fada, bakin ƙofar ɗakin, sai Iliyasis ya nemi zai fita daga fada ya shiga gari domin ya yi bincike akan abin da Ahmad ya gaya musu akan Nusi da kuma inda Ikenga ya ce a halin yanzu Nusin take. Amma da farko ya nemi da Cokali ya zauna tare da Ahmad, sai dai Ahmad ya nuna cewa hakan ba lallai ba ne, saboda haka suka bar Inara da Ahmad suka shiga gari domin dama dai su abin da suka fito daga gida yi kenan, wato neman Nusi. Ahmad ya shiga ɗaki ya kwanta a kan gado ya rufe ido kamar yana bacci, amma baccin ya ƙi zuwa. Babu abin da yake sai tunanin shawarar da zai yanke. Dukkanin abokansa sun yarda cewa babu yadda zai yi, babu wanda zai iya yanke masa wannan hukunci sai shi kansa. Kuma duk hukuncin da ya ɗauka za su goya masa ba. Sannan hankali Ahmad yana ta kai komo a cikin kogon tunani, sai kwatsam hasken alfijir ya ga ya keto ta cikin tagar ɗakin, wato dai gari ya fara wayewa. A wannan lokaci Ahmad ya tashi ya nufi wannan tafki da ke bayan ɗakinsa ya yi wanka, sannan ya dawo ya canza kaya ya fice ya bar Inara yana bacci. Duk da dare ne amma tsaron cikin fadar yana nan kamar yadda yake, fitilu na alfarma sun haskake duk inda ka hanga. Amma wannan ba matsala ba ce a wajen Ahmad, domin kuwa da sabuwar fasaharsa ta kaban shi su kawai ɓacewa zai yi daga inda yake bayyana a can nesa ba tare da bayar da wani sauti ba. Lallai ko da kyamara mai motsi aka saka ba za ta iya hana Ahmad motsi a cikin fadar ba. Kankace mai wannan Ahmad da taimakon kaban shi ya bayyana a wannan fili da suka fafata da Kiru. Daga nan ya nufi katangar da ta kewaye gidajen nan guda uku. Nan take ya ƙara amfani da kaban shi ya bayyana a kan katangar gidajen. Ya ƙara ɓacewa ya bayyana a kusa da gida na farko. Tuni Ahmad ya haddace yanayin izzar jikin Nostalgia, saboda haka ya san inda tana ɗaya daga cikin gidajen nan guda uku, yana matsawa zai ji ta. Ai kuwa haka aka yi, gida na farko babu kowa a ciki. Na biyu ma haka, sai na ukun ya ji alamun yanayin izza a ciki, nan take ya buɗe ƙofa ya shiga. Hatta ƙofar gidan ta zinare ce da lu'ulu. Cikin gidan kuwa duk da ragowar duhun dare ne amma sheƙi yake, yana ƙyalli yana walwali irin kyawun nan na yaƙutu da murjani. Nan take Ahmad ya raina kyawun gidan da aka kai shi. Sai dai amma ba wannan ne a gaban Ahmad ba, dubawa kawai ya yi ya gano ɗakin da ragowar fitila a kunne, sannan ya danna kai. Yana shiga ya iske Nostalgia zaune a kan gado tana kallon ƙofar. Kafin ya magana ta buɗe baki ta ce, "Amma dai ka san mahaifina ya san ka shigo ko? Ko da ka kai nisan tafiyar shekara guda yakan iya jin yanayin izzar mutum kuma ya gane waye, ballantana daga nan zuwa inda yake ba ta fi tafiyar minti 1 ba." Shiru kawai Ahmad ya yi, saboda duk da maganar da take bai hana ƙwalla zuba daga idonta ba. Hatta rigar jikinta ta jiƙe, lamarin da zai nuna maka ta ɗau lokaci tana wannan kuka. Ahmad ya yi kamar bai ji kashedin da ta yi masa ba kan Bianzin. Ya taka ya zauna a gefen gadon yana kallon ta tsawon lokaci, babu wanda ya ce wani abu a cikinsu. Kafin daga bisani Ahmad ya numfasa ya ce, "Bianzin ba shi ne mahaifinki na haihuwa ba ko?" Nostalgia ta ɗago kai ta kalle shi, ta gyaɗa kai a hankali tana ƙwalla. Nan take Ahmad ya gane haƙiƙanin dalilin da ya sa babu wanda ya santa da sunan Nostalgia Nara sai 'yan uwanta na cikin gida. Kuma lallai akwai ƙololuwar yadda a tsakaninta da shi, tunda dai har ta gaya masa wannan suna tun a farkon haɗuwarsu.
Da ƙyar Nostalgia ta buɗe baki ta ce, "Amma har kullum kuma har ko da yaushe Sarki Bihanzin shine mahaifina a wannan rayuwa da kuma rayuwata ta gaba. Tun ana farauta 'yan ƙabilar Nara kamar namun daji, Bihanzin ya ɗauko ni ya maida ni 'yarsa, kuma ya bani sunan ƙabilarsa ya maida ni Zahra Sisiyo. Kaga babu abin da mahaifi zai yi wa 'ya wanda bai yi min ba. Hasali ma na fi 'ya'yansa Kera da Hassanu jin daɗi a masarautar nan tun muna yara, ba ma yanzu ba." Shiru kawai Ahmad ya yi yana sauraro kafin daga bisani ya ajiyar zuciya ce, "'Yan ƙabilar Nara da 'yan ƙabilar Wilberforce sun kasance suna da kaka ɗaya, kuma ina ganin hakan ne ma yasa a farkon haɗuwarmu da ke idan jikinmu ya haɗu muke ji tamkar mun taɓa ganin juna, musamman tunda akwai dogon tarihi a tsakaninmu." Nostalgia ta ɗan yi shiru tana tunani lokacin da ta riƙe hannun Ahmad zai faɗa rami, wato a waccan shekara kenan, da irin yanayin da ta ji na tamkar sun riga sun san juna. Gyaɗa kai kawai ta yi tana mai yadda da abin da Ahmad ya faɗa, musamman duba da cewa daga 'yan ƙabilar Wilberforce ɗin har 'yan ƙabilar Nara duk sun kusa ƙarewa a faɗin duniya. Ahmad ya miƙe tsaye, zagayo ya fuskanci Nostalgia, idanunsa a cike da tsananin kafiya, zuciyarsa a dake. "Ni Ahmad Wilberforce ina so zan aure ki idan kin amince, domin kuwa ba zan yi miki dole ba. Amma ki sani cewa kakanni na Sarki Aldama da Sarki Arian sun yi mulki irin nasu, kuma sun yanke hukunci irin nasu. Babu wanda ya san haƙiƙanin dalilin da yasa suka yanke hukuncin da suka yanke. Kuma ko da an san dalilin da yasa suka yanke hukuncin da suka yanke, wannan bai kai ya hana ni auren ki ba. Hasali ma tunda na riga na ɗarsa a zuciyata ina son zan aure ki, to lallai ko da dukkan ƙabilun duniya za su taru matattunsu da rayayunsu ba za su iya hana ni auren ki ba. Haihuwar yaro mai baƙin ido ko kuma mai ido ruwan ƙasa, duk wannan wani abu ne daga baya wanda kuma ba zai hana ni tarwatsa cinikin bayi ba a ban ƙasa. Ni Ahmad Wilberforce ɗan Taidara Wilberforce ɗan Zakid Wilberforce, na yi alƙawarin zan kawo kai da gangar jikin mafi girman abokin gabar mahaifinki Bihanzin a matsayin sadaki, ko da kuwa sarkin Zinzidal ne. Sannan kuma zan tsaya na kare ki daga dukkan wani sharri da zai yiwo kanki har ranar da zan yi numfashina na ƙarshe. Amma ki sani ke kaɗai za ki iya amincewa da wannan batu nawa na aure, saboda haka zan jira na ji amsar ki nan da sati ɗaya. Na ji labari an ce nan da sati ɗaya Yarima Bizaya zai kawo miki ziyara wannan masarauta. Ki sani cewa ko da baki zaɓe ni ba, ni zan ɗauki laifin abin da ya faru a wajen cinikin bayi a waccan shekara, sannan kuma ba zan taɓa daina son ki ba, kuma ina yi miki fatan alheri." Ahmad na zuwa nan a zancensa ya juya ya fice. Nostalgia na kallon sa baki a buɗe tana mamakin wannan irin alwashi da ya ci. Lallai bata taɓa tsammanin Ahmad zai ɗau irin wannan alwashi ba. Bayan Ahmad ya dawo ɗaki, ya jira Inara ya tashi daga bacci, sannan suka ci abinci suka ranka zuwa kasuwar Izza ta daular Sisiya. Ahmad ya yi amfani da ƙaton hirami ya rufe fuskarsa tunda tuni sirrin da ya canza masa kamanni ya daina aiki. Kuma duk da cewa a cikin fada ba shi da matsala, a waje kuma duk wanda ya gane shi zai yi ƙoƙarin miƙa shi ne ga jami'an tsaro. Dama dai a wannan rana Ahmad ya shirya zai fara koya wa Inara al'amuran Izza. Suna isa suka tarar da wani mai gadi sanye da fararen kaya wanda ya ba su hanya ba tare da tangarɗa ba. Suka wuce can ciki zuwa wajen da ake siye da siyarwa na kayan izza na musamman. Mutumin da ke kan kantar gajere ne, fari mai yawan gashin gira. Yana ganin sa Ahmad ya leƙo ya ce, "Me kuke so?" "Muna da kowane irin kaya wanda suka haɗa da alƙalamin aljanu da hodar shaiɗanu da farcen dodo da tumatirin ururu da itacen aljanu da kuma kashin aljanun jemagu." Ahmad ya amsa da cewa, "Itacen aljanu muke so guda biyu, na aljanun wuta da na aljanun walƙiya." Mutumin ya duba cikin shagon domin ya tabbata yana da su, sannan ya waigo ya ce, "Ayar 100 100." Mutumin yana magana yana kallon hiramin Ahmad, a jikinsa yana ji kamar ya san shi. Ko da Ahmad ya ga haka sai ya juya da baya ya ƙara rufe fuskarsa, musamman tun da dama ba shi zai biya ba. Har zuwa wannan lokaci Ahmad bai da ko sisi, a ransa yana ji lalle ya kamata ya fara tara kuɗi ko don biyan buƙatunsa na yau da gobe. Bayan sun sayi wannan itace ne sai suka fice daga kasuwar suka koma fada.
Suna zuwa ba su zarce ko ina ba sai filin horon da ke cikin fadar. Tuni dai Kwamanda Damjini ya ba da umarnin a bar Ahmad ya shiga kowane ɓangare na wannan fada, saboda haka ba su da matsala. Suna isa aka buɗe musu waje domin su shiga cikinsa, ba wani mugun shiri aka masa ba. Filaye ne kawai kala-kala, kowanne a kewaye yake da dogon bango mai kaurin gaske, sannan an kewaye wannan bango da ɗalasimai wanda za su rinƙa shanye ƙara da sauti suna hana su fita waje. Wannan dalili shi yasa duk girman fafatawar da za a yi a cikin waɗannan filaye ba lalle ba ne na waje ya san ana yi. Suna shiga, Ahmad ya miƙa wa Inara ɗaya daga cikin itacen aljanin da ke hannunsa. Shi da wannan itace ɗan ƙarami ne, bai fi girman ɗan yatsa ba. Jikinsa a sumulmule yake kamar an kankare. Amfaninsa shine gano girman aljanin da mutum yake da shi. Kamar yadda aka sani, iya girman aljaninka iya girman izzar da za ka iya kaiwa. Dama Inara ya san sarai yadda zai yi amfani da wannan itace. Saboda haka yana karɓa ya samar da wata ‘yar ƙaramar ƙawanya ta wuta a hannunsa, sannan ya jefa wa wannan itace. Suna haɗuwa itacen ya zuƙe wutar kamar babu ita. Amma Inara bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ƙara cilla masa wata ƙawanya. Yana zuƙewa sai Inara ya ƙara cilla masa wuta. Haka har sai da ɗan itacen ya zuƙe sama da ƙawanya 30 kafin daga bisani ya canza kala daga fari zuwa ja. A wannan lokaci Inara ya daina sa wa itacen wutar, ya tsaya kawai yana kallon itacen. Shi ma Ahmad matsowa ya kusa ya yi yana jira ya ga mai zai faru. Bayan 'yan daƙiƙu sai ga lamba 4 ta bayyana a jikin wannan itace da yaren Aldurish, wanda hakan ke nuni da cewa iyakacin ƙarfin da aljanin Inara zai iya kaiwa shine mataki na 4 daga cikin matakai 6 na sarrafa wuta. Tsalle Inara yayi yana murna tamkar an masa bishara da gidan aljanna. Shi ko Ahmad kawai haɗe rai yayi, babu ko alamun murmushi a fuskarsa. Bayan Inara ya gama murnarsa sai ya fuskanci Ahmad bai aminta da wannan sakamako ba. Saboda haka nan take dube shi ya shugabana, akwai matsala ne? Ahmad bai ɓoye wa Inara ba, kai tsaye ce, ka san dai akwai matakai 6 na alaƙa da tsakanin aljani da mutane ko? Mataki na 6 shine yafi kowanne ƙarfi, amma kai kana mataki na 4 kuma kana murna, kana tunanin za ka taɓa iya fafatawa da ma'aboci mataki na 5 ko 6? Ko da yake kai burinka ka koyi al'amuran in za ka koma ka ci gaba da sana'arka ta tuƙa jirgi, ban ga laifinka ba, amma ka yi sani ni dai kana ɗalibi na, to a kullum sai ya zama na burinka ka taɓo ƙololuwar izza, da haka ne kaɗai zan yi alfahari da kiranka da suna ɗalibina. Ahmad na gama jawabi ya fito da takobinsa ya umarci Inara da ya zare takobinsa su fara tun daga mataki na farko. Haka kuwa aka a wannan rana bai amfani da fasahar aljanu ba ko kaɗan, zallar takobi ce kawai aka yi ta wasa da ita tsakanin Ahmad da Inara. Sai da yamma ta yi liƙis sannan Ahmad ya sallami Inara. Bayan ya tafi sai Ahmad ya fito da ragowar ɗaya itacen aljanun da ke aljihunsa, sannan ya fara zuba walƙiyar da ke jikinsa a ciki. Bayan ɗan lokaci sai itacen ya juye zuwa kore-kore, sannan daga bisani lamba Ahmad ta fito a jiki. Amma maimakon Ahmad ya ga lamba guda ɗaya sai ya ga lamba shida shida har guda biyu. Ahmad ba shi da aljani kuma walƙiyarsa daga cikin jikinsa take fitowa. Saboda haka ba abin mamaki ba ne ya samu ƙololuwan mataki, wato mataki na 6. Amma abin mamakin shine lambobi guda biyu da ya gani a jikin itacen. A iya saninsa bai taɓa jin faruwa hakan ba. Yana cikin tunani ne sai ga Iliyasis da Cokali da Inara sun dawo wajen. Cokali ne ya fara magana, albishirinka, akwai hanyar da za mu gano in dai da gaske Nusi tana cikin sashen Ekwatora. Ahmad ya zare ido cikin mamaki tare da yin sauri ya mayar da itacen da ke hannunsa cikin aljihu. Me kuke nufi? Ku yi min bayani. Iliyasu sai ya ajiye zuciya sannan ya fara jawabi. Akwai shalkwata Oruru da ke doron ƙasa na bakwai inda ake ajiye sunayen duk wanda suke cikin sashen Ekwatora da kuma kurkukun da ke cikin bango. In dai muka samu wannan sunaye to za mu gane ko da gaske Nusi tana cikin Ekwatora ko kuma ba ta ciki. Za kuma mu gane haƙiƙanin inda take da kuma mai take yi. Idan za ka je to sai ka ɗaura ɗamara domin ko gobe goben nan da asuba za mu bazama. Ahmad ya yi murmushin farin ciki sannan ya ce, kuna tunanin akwai abin da zai hana ni nemo Nusi inda ina numfashi? Kada fa ku manta a dalili na taɓata. Gobe da ni za a yi ɗamara zuwa doron ƙasa ta bakwai shalkwata Ururu. Kawai dai dole sai mun gama samo wannan sunaye a cikin kwana 6, domin kuwa ina da alƙawari da Gimbiya Zahra nan da kwana 7. Kuma lallai ko da matattu da rayayyu za su haɗu ba za su hana ni dawowa zuwa gare ta ba.
Cokali na jin haka ya fashe da dariya, a lallai ka kamu. Haka suka rankaya suna dariya zuwa ɗaki domin fara shirye-shirye. Idan suka ishe shi da surutu sai Ahmad ya waiwayo ya dube su ya ce, duk wanda ya ƙara kiran sunan Nostalgia ba zai saka sunansa a cikin zobe na ba. Sai dai ya riƙe, ba zai saka kayansa a cikin zobe na ba, sai dai ya riƙe shi a hannu har zuwa doron ƙasa ta bakwai. Da safe Ahmad ne ya fara tashi. Kai tsaye ya fice daga cikin ɗakin ya nufi sashin Gimbiya Nostalgia. Yana iso ya amfani da ɗalasimin kafan shi sai ya bayyana a cikin gidan. Dama dai tuni Nostalgia ta ji towa Ahmad ta hanyar yanayin izzarsa, saboda haka tana tsaye a bakin ƙofa tana jiransa. Sannan ka da tashi, ka tashi lafiya? Lafiya ƙalau, kefa? Nostalgia ta ɗan yi shiru bata ba da amsa ba kafin daga bisani ta gyaɗa kai alamai ita ma lafiya. Murmushi kawai Ahmad ya yi yana gaya wa kansa cewa yau da jan aji ta tashi, domin kuwa ko magana ba ta sanyi. Sannan ya ci gaba da cewa, na zo na sanar da ke zan yi tafiya, amma zan dawo nan da kwana 6. Nostalgia ta dubi Ahmad cikin mamaki, tafiya kuma, lafiya? Ganin yadda hankalinta ke neman tashi, Ahmad ya sauri ya bayyana mata duk abubuwan da ke faruwa da kuma tsakaninsa da Nusi da kuma abin da Ikenga ya gaya masa akan Nusi. Jin yadda tsakanin Ahmad da Nusi yake, sai Nostalgia ta san lallai babu yadda za ta iya hana Ahmad wannan tafiya, saboda haka ta buɗe baki ta ce, kwana 6, kada ka wuce haka. Sannan kuma ka yi sani wajen da za ku je yana da matuƙar tsaro, shine mahallin da Ururu suke ajiye duk wani sirri na ƙasashen ƙasa. Shekarar da ta gabata aka naɗa Uzini Ururu a matsayin shugaban masu tsare wannan waje. Dole ne ku yi abin da za ku yi a nutse ba tare da kun ƙara tsokano Ururu ba. Ahmad ya yi murmushi ganin kulawar da ake nuna masa, kamar ya yi godiya ko kuma ya ce wani abu da zai nuna soyayyarsa, amma ya kasa cewa komai. Saboda haka kawai ya juya ya nufi bakin ƙofa, har ya kusa ƙarasa ya ƙara waiwayowa suka haɗa ido da Nostalgia. Bai ce komai ba, ita ma bata ce komai ba. Haka ya juya zuciyarsa tana dukan tara tara ya fice daga cikin gidan. Yana komawa ɗaki, Inara da Cokali da Ilyasu sun gama shiryawa, shi kawai suke jira, saboda haka suka ɗau hanya zuwa shalkwatar tafiye-tafiye ta Sisiya. Hanya ɗaya da za ta kai su doron ƙasa ta bakwai cikin ƙanƙanin lokaci ita ce hanyar ƙofar Echiga. Saboda haka duk tsadarta haka za su biya. Suna isa Ilyasu ya zaro ayar 60,000 ya yankar musu kati kowanne. Sannan aka shigar da su wajen da matafiyan suke jira a layi. Saboda safiya ce da kuma cewar ba kowa ne ke iya amfani da Echigan ɗin ba, babu mutane da yawa a wajen. Daga wani dattijo da iyalansa sai wasu maza huɗu da mata uku. Suna zama Cokali ya fara zancen yunwa yake ji, saboda haka Ahmad ya buɗe zobensa ya ɗebo masa 'ya'yan itatuwa. Har yanzu Ilyasu da Cokali ba su yi wa Ahmad cikakken bayani akan wajen da za su je ba, amma wannan ba matsala ba ce. Ahmad ya san cewa komai wahala komai daɗi, in dai abu ya shafi Nusi to kamar ya je ne ya gama. Babban abin da yake ta kai komo yana ci masa tuwo a ƙwarya shine wannan lambobi guda biyu da ya gani a jikin itacen aljaninsa. Har zuwa wannan lokaci Ahmad bai san ma'anar hakan ba, kuma yana ta kokwanto ya tambayi wani ko kada ya tambaya. Can dai suna zaune suna jira, Ahmad ya kasa daure ya dube sai ce, shin kuwa akan samu wanda yake da lamba sama da ɗaya a jikin itacen aljaninsa? Ahmad ya yi iya ƙoƙarinsa ya saita muryarsa ya yi tambaya a zuwan kawai dai tambaya yake ba wai don yana da ita ba. Cokali da Inara kawai girgiza kai suka yi alamar ba sani ba, amma Ilyas shiru ya yi tsawon lokaci yana tunani kafin daga bisani ya gyaɗa kai. A mutane dai babu, amma aljanu dama lamba biyu suke gani. Ahmad ya yi maza ya juya ɓangaren da Ilyas yake, ido a zare ya ce, aljanu kuma saboda me suke ganin lamba biyu? Ilyas ya amsa da cewa saboda aljanu suna iya ba wa wani fasaha su kamar yadda suke ba wa mutanen da suka bautar da su. Kaga lamba ta ɗaya na nuni da shi aljanin kansa, ɗaya kuma da shi mutumin da zai ba wa fasaharsa. Ahmad ya ja wani dogon numfashi sannan ya ajiyar zuciya ya ce, a to na gode da wannan bayani naka. A cikin ran Ahmad tuni wata sabuwar fasaha da zai girgiza duniya da ita ta bayyana. Lallai idan har haka ne, to kuwa shi ma zai iya ara wa mutane fasaharsa ta walƙiya kenan kamar yadda aljanu suke iya bayar da tasu. To amma babban matsala, yaya zai yi da mai fasahar kwangila ta walƙiya, wato Sarki Dennis Iluru?
Ko shi kaɗai da yake amfani da walƙiya ba tare da kwangila ba, idan Sarki Dennis Ilori ya ji labari ba zai aminta ba, domin kuwa kamar an nuna masa bai isa ba ne kuma ana rage masa ƙarfin mulki. To amma idan Ahmad ya fara ba wa mutane fasaharsa ta walƙiya suna amfani da ita ba tare da kwangila ba, lallai Sarki Dennis Ilori ba zai yadda ba. To amma idan Ahmad ya cimma wannan manufa tasa, lallai zai zama gagara badau, domin kuwa zai haɗa runduna tasa ta musamman wanda shi kaɗai suke wa biyayya. Yana cikin tunani ya ji muryar Iliyasis a ransa yana tambayarsa, amma me yasa kake wannan tambayar, ko ka fara bincike akan fannin aljanu ne? Ahmad ya fara dube-dube yana neman amsar da tafi dacewa, sai aka kira sunan su karankaya zuwa cikin ƙofar. Shigar suke da wuya suka tarar da ƙofofi a jere har guda bakwai, kowacce na da lamba a kanta daga 1 zuwa 7. Cikin ƙofar ba a hango komai sai duhu. Dama dai wannan ba shine karo na farko ba da Ahmad ya fara ganin wannan ƙofa ta Echigan. Su ma kuma duk sun santa, saboda haka kawai ƙarasawa suka kai tsaye suka karɓi ɗalasimin da ya kamata su karanta a hannun mai gadin da ke tsaye a bakin ƙofa. Kowa ya karanta sannan ya shiga, har duk su huɗun suka shige ciki. Yana faɗawa ciki Ahmad ya ji wani yanayi kamar ana hajijiya da shi, lamarin da ya sa sai da ya rufe idonsa. Ana haka sai ya ji wata iska mai ƙarfin gaske ta zuƙe shi ciki. Abu na gaba da ya gani shine farkawa da ya gan shi a bakin wata ƙofa irin wadda ya shiga sak. Ba da ban sanyin yanayin da yake ji ba, da ya ce ƙofar da ya shigo ita ce dai ta dawo. To amma wani zafi ne ya daki fatarsa wanda lallai ya san babu shi a inda ya baro. Ahmad na cikin haka ya ji muryar wani mutum a gefensa, barka da isuwa doron ƙasa na bakwai matafiyi. Mutumin ba kowa ba ne illa ma'aikaci mai tsaron wannan ƙofa. Nan take ya miƙa wa Ahmad ruwan sanyi da dabino, sannan ya nuna masa wajen zama. Da farko Ahmad bai yi niyyar zama ba, amma sai ya hango abokan tafiyarsa akan kujeru suna cin dabino suna korawa da ruwa, ga dukkan alamu sun riga shi zuwa. Ahmad ya ƙarasa ya zauna, sai bayan ya zauna ya sha ruwan sannan ya lura cewa a cikin ƙatoton waje suke wanda aka kewaye shi da gilashi kuma aka ƙawata shi domin saukar baƙi. Duk wannan ba shi ne abin da ya damu Ahmad ba. Can dai Ahmad ya yi niyyar tambaya amma Ilyasu ya riga shi da fara jawabi. Tunda mun ƙaraso, bari na fara gaya muku abubuwan da muke buƙata da kuma hatsarin wannan aiki da muka zo yi. Amma mu bar wannan wajen domin tsaro. Duniya na da girman gaske, banda ɓangarorin da sarakunan Jinzidal ke mulka a cikin duniyar ƙasashen ƙasa, akwai da dama na garuruwa da ƙasashe wanda ba ma sa ƙarƙashin mulkin kowa. Irin wannan garuruwa su ake kira da ‘yantattun dauloli, mutanen cikinsu kuma su ake kira da ‘yantattun mutane. A sau da dama za ka samu kowane gari yana da shugabanninsa wanda su kaɗai ke da cewa a garin. Amma duk da haka irin waɗannan shugabanni kawai sun hana tarzoma ne da kuma zalunci a tsakanin 'yan ƙasar. Amma babu wata ƙa'ida ko kuma wani ƙarfin mulki wanda yake aiki. Kowa yana da damar ya yi mubaya'a ga duk wanda yake so, ko a cikin sarakunan Jinzidal ko ma a cikin wasu ma'abota izza. A saboda haka za ka samu wasu daga cikin ‘yantattun mutanen suna biyayya ga gidan Ururu, wasu kuma ga sauran gidaje. Kowa dai yana da damar ya yi abin da ya ga dama. A ɗaya daga cikin irin wannan dauloli da ke kudu da Ekwatora a doron ƙasa ta uku, wani taro ne ke kasancewa tsakanin wasu mutane a cikin wani ɗaki. Mutane ne da dama dukkaninsu suna zaune a kan kujera suna fuskantar wasu mutane guda biyu da ke tsaye a gabansu, fuskoki a rufe da hirami. Kayan jikinsu daban-daban ne wanda hakan zai nuna maka kowa daga gari daban yake. Bayan mutanen da ke zaune a kan tebura akwai wasu a tsatstsaye riƙe da makamai suna gadin wannan mutane. Ɗaya daga cikin mutanen da ke zaune ya ja dogon gemun sa rai a ɓace ya fara jawabi. Har yanzu baka ba mu dalili guda ɗaya da zai sa mu bi ka ba. Sama da shekaru 1000 mu ‘yantattun mutane mun zaɓi mu bi mu yi rayuwa ba a ƙarƙashin kowa ba. Kuma muna jin daɗin rayuwarmu a haka, babu ruwanmu da yaƙin kowace ƙabila. Abin da ya shafe mu shine namu, wanda bai shafe mu ba babu ruwanmu. A wane dalili za ka zo rana tsaka ka nemi mu yi maka mubaya'a? Babu wani ƙwaƙƙwaran dalili ɗaya wanda zai sa kar mu yanke maka hukunci saboda ka taso mu daga garuruwanmu ka hana mu harkokinmu akan wannan maganar banza. Mutumin na rufe baki ya kai hannunsa kan takobinsa. Su kuwa sauran mutanen da ke kewaye da shi Fara kuskus suka yi cikin murya mai kaushi wadda ko da baka ji mai suke cewa ba, ka san sun amince da abin da mai gemun ya faɗa, kuma za su yanke wannan mutum da ke nema su yi masa mubaya'a hukunci in dai bai ba su wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Ana cikin haka sai wannan mutane guda biyu suka cire hular fulanin da ke fuskarsu, sannan suka kwance hiramin da ke nannaɗe a kan fuskarsu. Na daman da ke tsaye ba wani ba ne illa Ikenga Obaya Jidda, wanda aka fi sani da Ɗan Baiwa. Na hagun kuma babban hadiminsa ne wanda aka fi sani da Kana. Kai ne? Muryar mutanen da ke zaune ce ta fara tashi cikin ƙinƙina, suna mamakin ganin Ikenga. Kowa dai ya san wani abu daga cikin tarihin Ikenga da yadda aka halaka shi a garinsa a yayin wancan yaƙi, amma da dama ba su taɓa ganin Ikenga ba sai a hoton jarida. Shi ma hakan ya faru ne sakamakon kasancewa Ikenga mutum na biyu da aka saka a kuɗi bayan Ahmad. Dama dai al'umma an daɗe ana mamakin dalilin da ya sa ba a saka a Ikenga kuɗi ba, musamman duba ga cewa iyayensa da dukkan mutanen garinsu 'yan tawaye ne, kuma dalilin tawayensu ga rukunin Jinzidal shi ne ya sa Ashura da kansu suka sauko ƙasa suka dilmiyar da su. To amma bisa mamaki, bayan Ikenga ya ƙi mutuwa duk da kibbau da masu da aka harbe shi da su, ba su saka masa kuɗi ba a lokacin. Kowa ya yi tunanin tun Ikenga yana yaro za su fara farautarsa, amma bisa mamaki aka shiru da magana. Har yau babu wanda ya san yadda Ikenga ya rayu, kuma babu wanda ya san dalilin da ya sa Ururu ba su sanya kuɗi a kansa ba tun a wannan lokaci. Akwai dalilai da dama da suka janyo wancan yaƙi da ya haɗiye garinsu Ikenga, wanda kuma shi ne yaƙin da ya janyo rashin lafiyar mahaifiyar Ahmad. To amma wannan dalilai kaɗai Ururu da kuma wanda suka fafata a wannan yaƙi su ne suka san su. Abin da kawai ake gaya wa mutane shine 'yan tawaye ne suka nemi su kawo cikas ga zaman lafiya, shi ya sa Ururu suka sauko suka halaka su. Amma da dama sun san akwai wata magana a ƙas, dole akwai wani sirri wanda ba a so mutane su sani, wanda girmansa har ya sa Ashura da kansa suka sauko. Shi kansa Ikenga bai san wannan sirri ba. Abu ɗaya dai da ya sani shine Ururu su ne suka kashe mahaifansa da kuma mutanen garinsu. Saboda haka sai ya ɗau fansa a kansu komai hali komai wuya. Kuma dai me dalilin da ya sa Ururu suka aikata abin da suka aikata, Ikenga ya san cewa saboda su kare ƙarfin mulkinsu ne. Saboda haka ya ɗau alƙawarin sai ya hau har sama doron ƙasa ta farko inda suka ya tumɓuke su daga karagoginsu da suke mulki, sannan ya kashe su da hannunsa, ya ɗau fansa abin da suka yi masa. To amma shi ma ya san yaƙar Ururu babban al'amari ne wanda yake buƙatar shiri, shiri na musamman. Wannan shi ne ya sa a kullum kuma a koda yaushe Ɗan Baiwa a cikin shiri yake, yana tattara mutane wanda za su shigo harkarsa ta yaƙi da Ururu. Gyaran murya kawai Ikenga ya yi, sannan ya yi murmushi ya fara jawabi. Shekaru dubunnai kafin a gina ƙasashen ƙasa, ai kuma ‘yantattun mutane, ba haka kuke rayuwa ba. Tarihi ya nuna cewa kun kasance a ƙarƙashin daulolin sarakunan Wilberforce. Kuma to amma sarakunan Wilberforce ba su da ƙarfin da za su kare ku. Hakan ne ma ya sa Ururu suka ci galaba a kansu, suka watso su ƙasashen ƙasa. Wanda daga nan ne iyayenku da kakanninku suka yanke shawarar daina biyayya ga gidan Wilberforce, har ma kuka kafa garuruwanku na ‘yantattun mutane. Bayan ƙarewar wancan yaƙi, wasu daga cikin iyalan gidan Wilberforce ba su mutu ba, kuma sun ci gaba da rayuwa a doron ƙasashen ƙasa. A lokacin da kuke shan wahala, amma a matsayinsu na shugabanninku ba su fito sun cece ku ba. Mahaifina shine mutum na farko da ya fara haɗa kan ‘yantattu, yana so ya dawo da martabar tsohuwar daular da za ta yaƙi rukunin Ururu. Kuma wasu daga cikinku sun yi masa mubaya'a, to amma duk da haka wannan iyalai na gidan Wilberforce da suka rage suka ƙi bayyana kansu taimake ku. Kuma a ƙarshe ma abun kunya, da su aka haɗa baki aka halakar da al'ummata. Ko a watan da ya gabata sai da na nemi ɗaya daga cikinsu irin wannan ragowar 'ya'yan gidan Wilberforce ɗin da suka rage da ya zo a yi wannan tafiya da shi, amma ya ƙi. Har yanzu zuciyoyinsu suna cike da tsoron Ururu, hatta sunan ƙabilarsu ma ɓoye shi suke.
Ɗan ƙabilar Wilberforce yana tsoro ya bayyana sunansa na Wilberforce saboda tsananin tsoron Ururu. Ni Ikenga Bayajidda ƙabila ta tsohuwa ce tun kafin daular Ururu. Kuma tun da muke ba mu taɓa biyayya ga Ururu ba, kuma ba mu taɓa tsoronsu ba. Tuni na gano hanyar da zan mallaki dukkan sashen Ekwatora da kuma kurkukun da ke cikin bango. Daga nan kuma zan haɗa runduna irin wacce ba a taɓa gani ba a duniya, kuma da ita zan hau sama na hau doron ƙasa ta farko na yaƙi Ururu. A taƙaice ina nuna muku ni Bayajidda ni ne wanda ya kamata ku yi wa mubaya'a, ba gidan Wilberforce ba. Ikenga ya ɗan yi shiru yana nazarin fuskokin waɗannan shugabanni da ke gabansa kafin daga bisani ya ƙara yin murmushi ya ɗaga ya ce, A har kullum ni na yadda cewa yana daga cikin babban rashin adalci a ban ƙasa ya zamanto ka hana wa ɗan adam zaɓi. Domin kuwa a duk lokacin da ka hana wa mutum zaɓi, to kamar kana tirsasa shi ne dole sai ya yi abin da kake so. Ni Ikenga ba na tirsasa kowa, kuma ina mutunta duk zaɓin da mutum ya yanke wa kansa. Hakan ne ma ya sa na yi tattaki zuwa wannan ƙasa taku domin na ba ku zaɓi. Duk da a zahiri ba wai takanas ta Kano ce ta taso ni na zo nan ba don na nemi mubaya'ar ku. Kawai dai ina kan hanya ta ne ta zuwa wani aiki, amma na ga cewa ya kamata ku ma na ƙaraso na ba ku zaɓi. Ikenga na zuwa nan a zancensa, wani daga cikin shugabannin ya tari numfashinsa ya ce, "Wai wane irin zaɓi kake zance ne? Kana ta cewa zaɓi, zaɓi, amma ka ƙi faɗar wane zaɓi kake zance." Ikenga ya ɗaga mutumin hannu sannan ya amsa da cewa, "Zaɓi akan wanda ya kamata al'umma su riƙe a matsayin jagora. Shekaru masu yawa da suka gabata mutane sun yarda cewa babu wasu shugabanni da suka isa a bi su face sarakunan gidan Wilberforce. Bayan tsawon lokaci zamani ya rushe ƙarfin ikon gidan Wilberforce, aka dawo biyayya ga sarakunan Jinzidal da kuma Ururu. Sai dai kuma sabida wannan sauyin zamani da aka samu, har yanzu akwai wanda ba sa biyayya ga sarakunan Jinzidal da kuma Ururu. Misali, daga cikin kamar ku ‘yantattun bayi akwai mutane irin wannan. Na zo ne domin na ba wa irinku da har yanzu ba su da wanda suke wa biyayya zaɓi. Ku zaɓi gidan Wilberforce ko kuma gidan Bayajidda ko kuma gidan Ururu. Babu wanda za a tirsasa wa, hasali ma duk da cewa zan yi farin ciki idan kuka zaɓi gidana, amma ba zan damu ba idan kuka zaɓi sauran gidaje. Amma dai abu guda ɗaya da nake so na gaya muku shine ku buɗe ido ku ga waye ya cancanta. Lallai akwai yaƙi na nan tafe nan ba da daɗewa ba. Waye wanda kuke gani zai iya ba ku abin da Sarki Arion da Sarki Aldama suka kasa?" Ikenga ya ƙara yin shiru yana nazarin fuskokinsu. Can ya buɗe baki ya ce, "Idan akwai mai tambaya to, idan kuma babu zan tafi zuwa wani lokaci da zan dawo na ji amsoshinku." Mutumin da ya fara magana a karon fari, wanda ga dukkan alamu shine shugaban wannan mutane, ya ƙara jan gemunsa sannan ya dubi Ikenga ya ce, "Zaɓi ko? Lallai in dai da gaske kake zaɓi kake so ka ba wa mutane, to ka zo da sabon salo. A tsawon rayuwata babu wanda ya taɓa zuwa daga babban gida ya nemi zaɓin mu akan wani abu. Amma maganar mu yi maka biyayya wani abu ne daban. Ka je za mu yi shawara nan da shekara ɗaya." Kudin haka sai Ikenga ya murmushi sannan ya bi kowannensu ya gaisa da shi sannan ya nufi bakin ƙofa. Har ya kusa fita ya juyo da kansa ya dube su ya ce, "Akwai wani abu guda ɗaya da nake so duk wanda ya yanke shawara zai bi ni ya sani. Ni fa tsari na na ɗaukar fansa ne da ramuwar gayya. Uba bai fi uba ba, uwa ba ta fi uwa ba. Yadda Ururu suka kashe min uba, suka kashe min uwa a kan idanuna, haka zan halaka su dukkaninsu. Idan ka shirya bina to ka sani cewa ɗaukar fansan iyayena ita ce a gaba da komai. Na gode." Ikenga ya juya ya fice. Idan akwai wani abu guda ɗaya da Ikenga ya burge mutanen wannan taro a wannan rana shine gaskiyar da ya gaya musu. Duk da kuwa ya san da dama daga cikinsu za su ƙi binsa saboda ita, amma bai ɓoye musu ba. Kwanaki 7 Ikenga da shi da hadiminsa Kana suka yi suna tafiya kafin su isa inda za su. Har kullum hirarsu ba ta wuce yadda za su ƙara ƙarfin izza da kuma yadda za su haɗa runduna mafi ƙarfi a duniya ba. Bayan sun tsaya suna huta sai Ikenga ya dubi manyan bishiyun da ke kewaye da su ya ce, "Muna haura wannan bishiyu za mu tarar da dajin ramukan ƙasa ƙarƙashin ƙasa.
Tunda duk wanda zai shiga sai ya nuna shaidar dutsen Izza, kaga akwai matsala, domin ko ba mu da shi. Kana ya fashe da dariya yana girgiza kai. To ai shugaba Ikenga, ko da muna da dutsen Izza ba zai yi mana amfani ba, tunda ire-iren wannan duwatsu suna kai mutum ne zuwa garin Shadeniza na daular Denizawa, mu kuma ba ma nan muka dosa ba. Ikenga ya ƙifta ido cikin murmushi. Ha, haka ne fa. Mu ƙarasa, na nuna maka sabuwar fasaha ta wacce na sa suna rawar aljanu. Suna wannan magana suka rufe fuskokinsu da rawani, sannan suka nausa cikin bishiyar suna tafiya cikin wannan siyartaccen daji mai ɗauke da ramukan ƙarƙashin ƙasa wanda Ahmad ya yi amfani da su a shekarun baya isa gasar Jinzida. Suna shiga suka yi arba da sadaukai sahu-sahu suna kewaye da ramukan suna gadi. Akwai wasu mutane masu ɗauke da shaidar dutsen Izza wanda suke bin layi suna shiga cikin garuruwan na ƙarƙashin ƙasa. Amma mafi yawan mutanen da ke wajen sadaukai ne na ɗauke da makamai suna gadi. Ikenga da Kana suka kewaya ta baya suna tafiya a hankali kamar ba su ga kowa a wajen ba. Su kuma ma'aikatan sai suka zuba musu ido su ga iya gudun ruwansu. A hankali a hankali Ikenga da Kana suka ci gaba da tafiya suna hira har sai da suka zagaya can gefe inda babu mutane da yawa. A wannan lokaci ne ɗaya daga cikin ma'aikatan ya daka musu tsawa. Kai, ku shiga taitayinku fa. Kuna tunanin nan wajen wasa ne? Amma ina, Ikenga da Nara hirarsu kawai suke kamar ba su ga mai magana ba. Hasali ma ƙara kusantar ɗaya daga cikin ramukan kawai suke kai tsaye. Ko daga na ga sai ma'aikacin ya fusata ya harbo wasu Ikenga kibiyar da ke hannunsa da niyyar tsayar da su. Amma wani babban abin mamaki wanda ya rikita dukkan al'ummar da ke wajen shine da Ikenga da Nara babu wanda ya yi ƙoƙarin kauce wannan kibiya. Hasali ma bari kawai suka yi ta zo ta ciki gefen kafaɗar Ikenga. Amma bisa mamaki wannan kibiya sai ta shige ta cikin kafaɗar sannan ta wuce fit ta jikinsa ta kuma shige jikin Kana shi ma ta wuce. Babu wani sauti da zai nuna an fasa fata ko tsoka ko ƙashi. Hasali ma babu jini, babu wata alama da za ta nuna an harbe su. Kamar abun al'ajabin bai isa haka ba, kawai sai sura Ikenga da Kana ta fara yin hatsa-hatsa kafin daga bisani ta ɓace ɓat kamar an ɗauke wuta. Ko daga na ga sai duk ma'aikatan da ke wajen suka rankayo da gudu, da dama daga cikin suka fara tunanin ko mafarki suke ko kuma gizo Ikenga yake musu. Nan take suka fara dube-dube. Amma bayan awa guda ana haka ba su ga komai ba, babu Ikenga, babu labarinsa. A wannan lokaci shugaban masu gadin ya ce kowa ya yi shiru da magana har sai sun tabbatar da me yake faruwa. A daidai wannan lokaci ko a can cikin rami mai lamba ta 1577 da ke can tsakiyar wannan ramuka, Ikenga ne da Kana suka bayyana. Ko a jikinsu kamar ma ba su ake nema a waje ba. Sun tala ƙafafunsu sun tokare da gefen bangon ramin yadda ba za su faɗa ciki ba. Kana ne ya fara cire rawaninsa ya cille da shi ƙasa. Sannan ya dubi Ikenga cikin jinjina ya ce, wato da wannan sabuwar fasaha taka mai suna rawar aljanu, kana iya tafiya cikin tsananin sauri ta hanyar sarrafa lokaci da taurari. Sannan tsananin saurin da kake amfani da shi har tsawon daƙiƙu 5 bayan ka bar waje ba za a iya ganin hotonka daga inda ka bari. A saboda haka mutane za su yi ta kai hari suna zaton kana wajen, amma a zahiri ka daɗe da bari. Lallai wani aikin sai ma'abocin taurari. Ikenga da hadiminsa haka suka ɗau aljanunsu suka fara faɗawa cikin wannan rami da ƙarfin gaske. Ba ka ganin komai sai duhu. Jikin bangon ramin kuwa a sumulmule yake da wata irin ƙasa mai danƙo launin ja. Bayan tsawon lokaci sai iskar wajen ta fara zafi. Kankace mai wannan sun fara gumi yana zarya a fuskokinsu. Amma ko kaɗan wannan bai tsayar da su ba, hasali ma aljanun da suke kai ƙara azama kawai suka ci gaba da dannawa zuwa cikin wannan rami. A kwana a tashi sai da suka yi kwana 3 cir suna dannawa cikin ramin sannan suka fara hango haske. Duk bayan ɗan lokaci wajen sai ya ƙara zafi, amma a matsayin izzarsu wannan ba wani abu ba ne da zai dame su. A ƙarshen rana ta uku suka iso ƙarshen wannan rami. Suna bayyana wani haske mai tsananin zafi ya dalle masu ido. Nan take suka gane cewa duk zafin da suke ji a cikin ramin kafin su ƙaraso nafila ne kawai. Lallai ba da ban cikakkun ma'abota izza ba ne, da tuni jikinsu ya narke.
Ikenga ya murmushi tare da umarta aljaninsa da ya sauko ƙasa. Domin a lokacin suna gab da sararin samaniya a kusa da mabuɗar rana. Kana kuwa yana sauka ya dubi gabas zuwa mabuɗar rana baki a buɗe. Shugaba Ikenga, wato idan mutum bai yi amfani da dutsen Izza ba da zai kai shi daular Danizawa ya shiga wannan rami, to a nan wajen a kusa da rana, a kusa da mabuɗar rana zai tsinci kansa. Ikenga ya girgiza kai ya yi murmushi mai cike da izza ya ce haka ne, kuma kaga tun da Danizawa suke a matsayinsa na daula ɗaya tak da suke rayuwa a ƙarƙashin ƙasa, su kaɗai suka mallaki wannan dutsen Izza da ake amfani da shi wajen zuwa garinsu na Shadeniza. Duk wanda ya sake ya shiga wannan rami ba tare da wancan dutse na Izza ba, to a wannan waje zai tsinci kansa. Kana ya gyaɗa kai ya amsa da cewa kaga duk wanda ba shi da babban aljani da zai fito da shi daga cikin ramin tun a farko zai mutu. Banda wannan hamshaƙin zafin rana da zai tara zarar ya fito. To amma yanzu ga mu tsaye a sararin samaniya, ina za mu yi daga nan? Ikenga ya zaro wata takarda mai ɗauke da taswirar wannan waje, sannan ya fara duba hanyar da ya kamata su bi. Tsawon lokaci suna iyo a sararin samaniya akan iska kafin su fara hango doron ƙasa. Bayan sun sauko sai suka sallami aljanun nasu suka ci gaba da tafiya a ƙasa. Ƙasar wajen kamar kowace ƙasa ce, sai dai kuma launin ta fari ne fat, wataƙila saboda rashin taka ta da ba a yi, domin kuwa kallo ɗaya za ka yi kasancewa babu wani abu mai rai a wannan waje face bishiyu iya ganinka. Duk da yake a cikin bishiyun ba za a rasa namun dawa ba, amma dukkaninsu sun tsorata da yanayin izzar da ke tashi daga jikin Ikenga, babu wata dabbar dawa da ta fito. Sai da suka yi kwana 20 suna tafiya ba su tarar da kowa ba, sannan suka iso wani waje mai yawan duwatsu. Ikenga ya kalli taswirar da ke hannunsa sannan ya ƙara kallon wajen. Mun zo Kana, lallai nan ne wajen. Wani murmushi ne ya zo fuskar Kana domin a ransa tuni ya fara shiga damuwa. Babu yadda bai yi ba kada Ikenga ya to wannan aiki saboda tsananin hatsarinsa, amma Ikenga ya ƙi. A cewar Kana, Ikenga mutum ne wanda yake da matuƙar muhimmancin da ba za a iya yi ba shi ba. Kuma irin wannan ayyuka masu wahalar gaske kamata ya yi a bawa na ƙasa su yi. Amma ina, Ikenga ya ƙi, ya ce shi sai ya zo da kansa. Ikenga ya dubi gindin wata bishiya ya ce mu zauna a nan mu jira. Kana ya gyaɗa kai ya nemi waje ya zauna, tun da daman tuni ya san wajen wa suka zo. Bayan sun zauna, Kana ya fito da gora cike da ruwa ya miƙa a Ikenga, bayan ya sha ya dawo masa da ita. Sannan suka fara tattauna akan abin da ya sa suka yi wannan tattaki zuwa wannan waje da babu kowane mahaluki sai su. Ikenga ne ya fara magana da cewa da sannu zan haɗa runduna wadda dukkan duniya za su tsorata da ita. To amma wannan aiki namu babba ne kuma yana buƙatar sadaukarwa da lokaci. Kana ya girgiza kai domin a duk faɗin duniya za a iya cewa shi kaɗai ne ya fuskanci haƙiƙanin shirin Ikenga. Haka su biyun suka ci gaba da hira zuwa mintuna 10 masu zuwa, kafin daga bisani wani dattijo ya fito daga cikin dajin da ke kewaye da su ya nufo inda suke. Suna ganinsa suka miƙe suna murmushi. Kana gani ka san sun san juna yadda ya kamata. Mutumin na isowa ya yi musu murmushi sannan ya fara bayani da cewa a matsayina na ma'ajin shugaba Amrai Kugi Bayajidda, ina umartar ka da ka nuna min shaidar cewa kai jikan Amrai Kugi Bayajidda ne, domin na gani ko ka cancanta na yi magana da kai. Ikenga na jin haka ya murmushi sannan ya sa takobinsa ya yanki tafin hannunsa na dama, jini ya fito. Wannan ma'aji ya tako ya ƙaraso ya fara ɗisa jinin akan wata takarda mai ɗauke da hatimai. Jinin yana taɓa takardar ta fara haske kamar rana. Sannan daga bisani hasken ya ɗauke ya bar wani zanen mutum mutumi. Abin al'ajabi, sai mutum mutumin ya fara tafiya taku ɗaiɗai har sai da ya taku bakwai, sannan daga bisani ya ɗauke. Nan take wannan mutum ya zube a ƙasa yana mubaya'a ga Ikenga. Dattijon baƙi ne ruwan tarwaɗa mai tsananin sanƙo, babu ko ɗisan gashi a kansa, fuskarsa na da tsayi da faɗi. Sannan idanunsa na nuna jarumta da tsananin daɗewa a duniya da kuma kaɗaici. Wataƙila saboda zaman da yake a wajen nan shi shi kaɗai. Ya numfasa ya fara bayani da cewa sunana Daidara Bayajidda, kuma kamar yadda na faɗa ni ne ma'ajin kakanka wanda ya mulki dukkan daulolin ƙasa, wato Sarki Amrai Kugi Bayajidda.
A matsayinka na jinin Sarki Bayajidda, dole ka san tarihin Sarki Amra Kugwe Bayajidda da kuma tsakaninsa da Ururu da Wilberforce. Ko kuma ka kuma san ya bar wasu sirrika guda huɗu ga magadansa. Abu na farko, takobin Bayajidda wadda ake kira da Yura Shida. Na biyu, hatimin sirrin duniyar ƙarƙashin ƙasa. Na uku kuma, littafin ɗalasimai da ke koyar da yadda za a sarrafa fasahar takun sarki wadda aka fi sani da Shebal Shisu. Sannan na huɗu kuma, abin da ake kira da hatimin Izza. Dattijon na zuwa nan a zancensa ya fara hawaye. Kana gani ka san akwai takaici a cikin ransa mai yawa. Yana hawaye ci gaba da bayani, yana shaƙar hawayen nasa. A matsayina na ma'aji ina baka haƙuri akan abin da ya faru wanda ya jawo Bihanzin ya sace takobin Bayajidda. Sannan kuma daga baya ya haɗa kai da wannan yaro ɗin gidan Wilberforce ya sace hatimin Izza. Ba ni da wani isasshen uzuri, kawai ka ɗauki raina na huta. Dattijon ya miƙa wuyansa yana jira Ikenga ya aiwatar masa da hukunci. Amma Ikenga kawai murmushi ya girgiza kai ya ce, ai kowa yakan yi kuskure, kuma abin da ya faru kaga ai yana nuna waye Bihanzin, wanda a yanzu duk duniya babu wani wanda ya san haƙiƙanin waye Bihanzin banda mu. Hatta Ururu ba san waye Bihanzin ba, da dama kawai sun san shi da Bihanzin Sisiyu, amma ba san asalin sunan ƙabilarsa ba, wanda mu ma ba daban abin da ya faru ba da ba za mu san hakan ba. Dattijon na jin haka ya murmushi a zuciyarsa yana tuna Sarki Amra Kugwe da irin ƙarfin mulkinsa, domin kuwa irin ƙarfin ruhin da yake ji kenan idan ya kalli Ikenga. Bayan ɗan lokaci dattijon ya ci gaba da cewa, abu na uku wato bayanin ɗalasimai akan yadda za a sarrafa takun sarki. Shi ma kamar yadda ka sani Ururu sun saci wani abu daga ciki, amma mu kaɗai muke da shi gaba ɗaya. Abu na ƙarshe wato hatimin sirri akan duniyar ƙarƙashin ƙasa shi kaɗai ne wanda ba a taɓa satarsa ba. Yana zuwa nan a zancensa ya miƙe ya zaro wata doguwar takarda mai ɗauke da hatimi da kuma wani ɗan ƙaramin littafi da bai fi girman tafin hannu bai miƙa a Ikenga. Ikenga ya karɓa ya dudduba sannan ya buɗe ƙofar zoben da ke hannunsa ya zira su a ciki ya rufe. Ikenga ya yi wa wannan dattijo jinjina, an gaida kai da ka ajiye wannan sirrika tsawon wannan ɗaruruwan shekaru. Daga yau na ‘yanta ka, kana da damar ka yi duk abin da kake so a ban ƙasa. Ikenga da Kana suka juya za su tafi, amma Daidara Bayajidda ya ƙara zubewa a ƙasa yana cewa, in dai za ka karɓe ni zan ci gaba da yi maka hidima har iya tsawon rayuwata kamar yadda na yi wa kakanka alƙawari. Ikenga ya waiwayo cikin farin ciki da murna, ya san sarai ƙarfin iko da buwayar izza ta wannan dattijo mai suna Daidara. Yana ɗaya daga cikin kaɗan da suka gajiya kuma suka ga yau kuma suke shirin ganin gobe, waɗanda suka san tarihin ƙasa bakwai da ma duk abin da ya faru tun a farkon lokaci. Ikenga ya buɗe baki ya ce, ina maka barka da zuwa sabuwar rundunar Bayajidda. Abin mamaki, kwanaki 7 bayan faruwar wannan abu da Kana da Daidara suka bayyana a daular Sisiya ta Sarki Bihanzin. Suna zuwa suka nemi waje a bayan gari cikin wani kogo suka zauna. Ko mai ya kawo su wannan daula? Wayewar gari ke da wuya bayan zuwan su Ikenga wannan daula. Ikenga da Kana da Daidara suka fito bakin wannan kogo suka tsaya. Kallo ɗaya kacal za ka yi musu kasancewa ba a san ran suka zo wannan daula ba. Kuma idan da da yadda za su yi, da tuni sun yi nasu waje. Daidara Bayajidda ya dubi Ikenga ya ce, ya shugabana, me zai hana mu tura jarida Aminiya labari akan waye Bihanzin? Na tabbatar ba su kaɗai ba, duk wata jarida da ke doron ƙasa za ta sayi wannan labari akan miliyoyin kuɗi. Ikenga na jin haka ya murmushi a natse ya amsa da cewa, kada ka damu, sama da shekara ɗaya mun gama shirya komai akan yadda za mu ɓullo wa Bihanzin idan ya ƙi amincewa da abin da muka zo masa da shi. Daidara ya gyaɗa kai tare da komawa baya ya tsaya. Bayan kimanin sa'a ɗaya sai wani haske ya fara bayyana akan wani dutse da ke ɗan gaba da su kaɗan. Ba jimawa wannan haske ya juye zuwa siffar Kwamanda Damjini da Jin. Abin mamaki, ko kaɗan babu wanda ya motsa a cikinsu, kana gani ka san sun san da zuwansa. Damjini fuskarsa cike take da murmushi, amma kana gani ka san murmushin bai kai zuci ba. Ikenga kaɗai yake kallo kamar su Kana ba sa wajen, ko kuma ba su isa ya yi musu magana ba. Ya dubi Ikenga ya ce, Sarki Bihanzin yana jiran ka. Yana faɗa haka ya tafa hannu tare da kiran wasu ɗalasimai a zuci, lamarin da ya sa ya ƙaramar ƙofar Echigan ta bayyana a gabansa, inda ya yi wa Ikenga inkiya ta ido alamun ya shiga ciki.
Kai tsaye Ikenga ya shigo ya shige cikin ƙofa. Kana da Daidara suna biye da shi, amma ko da suka zo za su shiga sai Damjini ya shiga gabansu ya tsayar da su. Sarki Bihanzin Ikenga kaɗai ya ce a kawo. Nan take Daidara ya kai hannunsa kan takobinsa a fusace, amma Kana ya hana shi. Haka suka haƙura suna gani Damjini ya shige cikin ƙofar, sannan ƙofar ta fara yin duhu kafin daga bisani ta rufe. Ikenga na bayyana ya waiga bayansa ya ga su Kana ba su taho ba, nan take ya gane mai ke faruwa, amma ko a jikinsa. Yana ganin Damjini ya bayyana amma ko gizo bai yi ba. Ya duba gefensa ya gan shi a cikin wani fili mai cike da rairayi, wanda da Ahmad yana nan zai gane a wannan waje mahaifiyarsa ta karɓi Izza. Babu komai a wajen sai wata ƙatuwar karaga wadda Bihanzin ke kai ɗauke da hankakan mutuwa a kafaɗarsa. Bihanzin na ganin Ikenga ya bayyana ya wani ɗan murmushi ƙarami ya ce, "Sai yanzu da ka fara girma na ga kuna kama da kakanka Amrai Kubiyu. Lokaci na ƙarshe da na gan shi ya tsufa sosai, amma duk da haka yana nan da irin idanunku na gidan Bayajidda." Ikenga ya murmushi mai kama da yaƙi a zuciyarsa na dukan uku uku ba don komai ba saboda ya san waye mutumin da ke gabansa. Ni Ikenga na yi murna da ka yabe ni, amma ka yi sani cewa da lokacin tsayawa ba ni da lokacin tsayawa a nan mai hira. Abin da ya kawo ni shine takobin kakana Yura Shira da ke wajenka. Kamar yadda muka amince a kai, na bar maka hatimin Izza da ka ɗauka ka sa aka fassara maka, amma za ka kawo min wannan takobi. Idan har ka yadda ka dawo min da ita, ni kuma a matsayin godiya zan baka ɗalasimin sirrin duniyar ƙarƙashin ƙasa na kakana Amrai Kubiyu, wanda yake ɗauke da taswirar dukkan ƙarƙashin ƙasa. Amma idan ka ƙi amincewa ko kuma wani abu ya same ni a nan, ban koma wajen mutane na ba nan da minti 10, to nan ba da daɗewa ba za ka ji sanarwa a dukkanin jaridun ƙasar nan guda 7 akan asalinka. Domin tuni mutane na sun isa shalkwatar kowace jarida da ka sani. Lokaci kawai suke jira su miƙa labarinka ga idon duniya. Bayan na jin wannan labari ya ɓata rai, nan take wajen ya yi duhu tamkar an buɗe idanun ururu. Hankakan mutuwan da ke kafaɗar Bihanzin ya fara ƙara mai ratsa ƙashi, kai ka ce ƙahon mutuwa ake busawa. Nan take Ikenga ya fara gumi yana ja da baya, zuciyarsa na bugawa. Ana cikin haka sai kawai Ikenga ya ji Bihanzin ya fashe da dariya. Nan take wajen ya yi haske, shi ma hankakan mutuwa ya fara dariya yana kaɗa jela, kai ka ce ba shi bane ba ɗazu. Ikenga na ganin haka ya ajiyar zuciya tare da haɗe gida. Da a ce duniya sun san waye Bihanzin kuma suka ji Ikenga ya zo fadarsa shi kaɗai, da sun ce mahaukaci ne, amma kash babu wanda ya san wannan sirri sai shi kaɗai. Bayan ya dubi Damjini ya ce, "Kawo takobin nan." Yana rufe baki Damjini ya ɓace. Cikin 'yan daƙiƙu kaɗan ya ƙara bayyana a hannunsa yana ɗauke da doguwar takobi tsirara, jikinta baƙi ƙirin amma ƙotar ta ja ce ruwan jini. A tsaye wannan takobi ta kai tsayin Ikenga, duk kuwa da cewa ba ƙaramin dogo ba ne shi ba, amma faɗinta bai fi rabin tafi ba. Bayan Damjini ya shigo ya tsaya, sai Bihanzin ya umarce shi da ya miƙa Ikenga takobin. Ikenga ya miƙa hannu ya karɓa, yana taɓa takobin ƙarfenta ya fara haske yana ba da baƙin walwali mai kama da baƙin hayaƙi. Ikenga ya juya ta ya ƙara juya ta. Ba shi da buƙata a gaya masa ita ce ko ba ita ba ce, domin a cikin jininsa yana jinta tamkar ta zama ɓarin jikinsa. Bayan ya gama gani ya ɗaura ta a bayansa, sannan ya buɗe zobensa ya cilla tsohuwar takobinsa a ciki. Idan ka kalli Ikenga za ka ga kamar ya zama wani sabon mutum, fuskarsa da kafaɗansa sun ƙara cika, idanunsa na nuna alamun cika da izza. Ikenga na cikin haka ya ji maganar Bihanzin a kunnensa. "Na cika ɓangare na, saura kai." Ikenga ya ɗan yi murmushi yana tunani kafin daga bisani ya ƙara buɗe ƙofar zobensa ya ɗauko takardar mai ɗauke da taswiran nan ta ɗalasimin doron ƙasar ƙarƙashin ƙasa ya ba Damjini, shi kuma Damjini ya miƙa Bihanzin. Haka na faruwa Ikenga ya juya zai fice. Har ya kusa bakin ƙofa ya ji muryar Bihanzin yana cewa, "Sunan wannan ɗalasimi, wannan taswira ta duniyar ƙarƙashin ƙasa Kuru. Nan ba da daɗewa ba za ka san dalilin da ya sa na baka takobin da ta fi kowace ƙarfi a duniya domin na karɓi ɗalasimin Kuru." Cije baki kawai Ikenga ya fice daga fadar bai ce komai ba. Kana da Daidara suna tsaye suna ta jimami suna jiran Ikenga, suna hango shi ya doso inda suke a hankali. Nan take suka ranka ya zuwa gare shi suna dudduba jikinsa.
Abin da ta fara yi masa sallama ita ce doguwar takobin Yura Shira wadda ke ɗaure a bayan Ikenga. Jar ƙotar tana walƙiya a cikin hasken rana. Ikenga bai ce komai bai dube su ya ce, "Kafin mu je tsibirin Sido Ururu mu fara zuwa daular Micro Nomada, ina so na shiga na yi amfani da non-touch taker." Suna jin haka suka zare ido cikin mamaki, amma ganin halin da Ikenga ke ciki ba su ce komai ba, suka rankaya zuwa daular Micro Nomada. A can doron ƙasa na bakwai ko sashen arewa, Ahmad ne ke zaune cikin kwale-kwale tare da Inara da Ilyasu da Cokali akan wani kogi da ke kewaye da garin da za su shiga. Sunan wannan gari Duka. Tuni dai suka shige garuruwa uku a ƙoƙarinsu na zuwa wannan gari na Duka, inda shalkwata ajiye bayane-bayane ta Ururu take. Tun daga cikin kwale-kwalen suke hango matakan tsaro sanye da baƙaƙen kaya a gindin ƙofar garin kamar ana yaƙi. Amma bisa mamaki wannan bai hana Inara yin rubutu akan wata farar takarda ba. Bayan ya gama rubutun ya karanta abin da ya rubuta sau kama uku, sannan ya ɗago kai ya dubi Ahmad ya ce, "Barka ji, da fatan ban yi kuskure ba. Mahaifinka sunansa Taidara Wilberforce, kakanka na wajen uwa sunansa Zakid Wilberforce, mahaifiyarka sunanta Fatima Wilberforce. Amma kafin mahaifinka ya aure ta, sunanta Fatima Bayajidda, wato dai ta fito da gidan Bayajidda. Kana da yaya uwa ɗaya uba ɗaya mai suna Hidaya Wilberforce." Ahmad ya gyaɗa kai yana cewa, "Eh, haka ne, daidai ka rubuta." Kana ganin yadda Ahmad yake cije baki ka san ya gaji da tambayoyin da Inara yake yi masa akan gidansu. Ko da Ilyasu ya ga haka sai ya dubi Ahmad ya ce, "Ka yi haƙuri, a daular Micro Noma da duk wani ɗalibi dole ne ya san dukkanin iyalan gidan malaminsa da shekarunsu. Wannan ɗabi'a ce, kaga yanzu saura shekarunsu za ka gaya masa kenan ya ƙara rubuta." Ilyasu yana magana yana yi wa Ahmad gwalo. Ahmad na jin haka ya haɗe gira kamar ya sa kuka. Amma kafin ya ce wani abu Ilyasu ya ƙara da cewa, "Kaga ƙa'ida jinin mahaifiyata na ƙabila ba shi da ƙarfi. Jinin mahaifiya na ƙabila ba shi da ƙarfi sosai, amma kai na ga naka yana da ƙarfi matuƙa kamar yadda ka gaya min a gasar Jinzidal ka ga ruhin Bayajidda yana gaya wa Ikenga a lokacin da babu wanda yake ganinsa a wajen sai. Ina ganin jininka ta ɓangaren mahaifiya na Bayajidda ne yake aiki." Ahmad na jin haka ya gyaɗa kai, domin kuwa tun a lokacin ya yi tunanin haka tun da babu wata hanya da zai iya samun jinin Bayajidda in ba daga nan ba. Amma tun kafin Ahmad ya ce wani abu Inara ya durƙusa ya tambayi shekarun Hidaya da na mahaifiyarsa da na babansa da na kakansa. Kana ganin fuskar Ahmad ka san gab yake da ya nutse saboda takaicin wani al'ada da bai santa ba kwata-kwata. To, masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai kuma idan Allah ya kai mu karatu na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe a ƙasa. Idan kuma kuna da wata tambaya akan wannan littafi, shi ma ku rubuta mana a cikin comment. Sannan kuma a danna mana like da alamar ƙararrawa domin sanar da ku daga zarar mun saki shiri na gaba. Bisalam.